Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin Ra'ayi Riga. Ƙwacen waya na ci gaba da zama babbar matsalar tsaro a birane da dama na arewacin Najeriya. 'Yan daba na tare da mutane a kan titi, wasu ma da ranar tsaka suna yi musu barazana da wuƙaƙe kafin su raba su da wayoyinsu. To shin ko yaya girman wannan matsala ta ƙwacen waya take a yankunan ku? Me ya janyo ƙaruwar wannan aika-aika a biranen arewacin Najeriya? Kuma me ya kamata a yi domin magance matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na yau. Amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da takaitattun labarun duniya.
Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare kan Iran, suna mai iƙirarin samun nasara sama da mako guda da soma wannan yaƙi. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Daniel Meron da ke halartar taron Geneva shi ne shaida haka a daidai lokacin da ake laliban hanyoyin diplomasiya domin samar da maslaha. Ya buƙaci ministocin ƙasashen Turai da ke ganawa da takwaransu na Iran Abbas Araghchi su buƙaci Iran ta soke shirinta na nukiliya. Araghchi ya ce hare-haren Isra'ila kan ƙasarsa rashin imani ne tsagwaransa, kuma ya zama dole Iran ta kare kanta. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na tattaunawa kan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Iran. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa wa taron da ake gudanarwa a New York cewa duniya na gab da faɗawa cikin yaƙi. Mr. Guterres ya roƙi ɓangarorin da ke rikici da juna da masu mara musu baya su runguma zaman lafiya. Ya ce ci gaba da ruruwar wannan yaƙi na iya jefa duniya cikin bala'in da zai shafi kowa. To kuna sauraron waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Iran ta sake harba makami mai linzami arewacin Isra'ila, lamarin da ya jikata mutane sama da 20. Sojojin Isra'ila sun ce makamai masu linzami 20 aka harba musu, wanda galibi ya fada a yankin Haifa da ke gabar teku. Akwai wata mata mai shekara 51 da ta mutu saboda bugun zuciya a wuraren da ake baiwa mutane mafaka a Karmiel. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da mutuwa akalla mutane 15 a wani sabon rikici da ya barke kan gona tsakanin kabilun da ba sa shiri a jihar Plateau. An samu rigingimin ne a ƙauyukan Mangu da Tangwar da ke Plateau. Akalla mutane 100 aka bada rahoton sun mutu sakamakon irin wannan rikici a Benue cikin makon da ya gabata. A ranar Laraba, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar su kawo ƙarshen irin waɗannan rigingimu da har-hare a yankunan tsakiyar Najeriya. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin da takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To idan muka shiga cikin shirin wanda za mu tattauna ne akan ƙwacen waya, inda wato matsala ce da ke ci gaba da zama wato babbar matsalar tsaro a birane da dama na arewacin Najeriya, inda 'yan daba tare da mutane, wato 'yan daba na tare da mutane akan titi, wasu ma da ranar tsaka suna musu barazana da wuƙaƙe kafin su raba su da wayoyinsu. Al'amarin har ya sa matasa na caka wuƙa ko yankar mutum, abinda yakan zo da ƙarar kwana da jin raunuka a wasu lokuta. Al'amarin ya sa hukumomi na ɗaukar matakan da ba a saba gani ba, ciki har da takaita zirga-zirgar babura da daddare a jihohi irin su Gombe da Niger da kuma Kano don takaita aika-aikar masu kwacen wayan. A Kano, ƙwacen waya kusan a iya cewa ita ce babbar matsalar tsaro da ta fi ciwa wato mazauna birnin tuwo a ƙwarya. 'Yan daba na satar waya a titi ko a cikin babura masu ƙafa uku. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce wata ƙwarya-ƙwaryar ƙididdiga da ta tattara a cikin watanni 6 kawai, an samu fiye da mutum 1,000 da raunukan sara ko yanka ko caka wuƙa sanadin ayyukan 'yan daba, ciki har da na ɓarayin waya a wani asibiti guda ɗaya kawai. A makwabciyar Kanan wato Kaduna, hankula sun tashi ƙasa da makonni 2 da suka wuce, lokacin da yunƙurin satar waya ya yi sanadin kashe wani babban sojan ruwan Najeriya a gadar Kawo. Lamarin da ya faru ne a daidai lokacin da aka kashe wani babban magidanci a garin Gombe, shi ma sanadin satar wayar. Wannan kuma ya sa hukumomin jihar sun ɗauki matakin hana hawa babura da daddare. Akwai ma irin wannan mataki a jihar Niger sakamakon karuwar masu satar waya da ayyukan 'yan daba. To shin ya girman wannan matsala ta ƙwace waya take a yankunan ku? Me ya janyo karuwar wannan aika-aika a biranen arewacin Najeriya? Kuma me ya kamata a yi domin magance matsalar? Domin tattauna wannan batu dai mun gayyato baki daban-daban, ciki har da nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye muna tare da Madam Josephine Adi, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja.
Akwai kuma Dr. Kabiru Adamu, ƙwararre kan sha'anin tsaro kuma shugaban kamfanin Beacon Consulting. Sai kuma ta waya tarho za mu kasance da Dr. Yusuf Kofar Mata, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano kuma shugaban kwamitin dawo da zaman lafiya da gyaran halayyar matasa a jihar. Akwai kuma Dr. Abdulrahman Ali, shugaban ƙungiyar likitoci wato Nigeria Medical Doctors Association reshen jihar Kano, da kuma ƙarin ɓangarori da dama da za ku je a cikin shirin. To yanzu bari mu je mu fara da wato rundunar 'yan sanda ta birnin tarayya, kuma kamar yadda na sanar da ku ina tare da wato SP Josephine Ade, wadda ta zo da tare da abokin aikinta baturen ɗan sanda mai kula da cikin birnin Abuja, CSP Abdullahi Hassan Abubakar. To baki, barkanku da zuwar haka.
Barka dai.
To Madan Josephine, bari in fara da ke, shin yaya girman matsalar ƙwace waya take a Abuja?
To, muna kan fama da su. Abu mai kyau ne ma na zo da shi DPO da ana yawan samun matsalan kwace-kwacen waya. Shi DPO ɗin nan yana area shi nan cikin central area. To wuraren nan ne ake dan samun matsaloli. To bari ma in bar shi ya muna bayani yadda yake fama da abokanansa.
To shi kenan, to bari mu je wurin CSP Abdullahi Hassan Abubakar. To me zaka ce akan ya girman matsalar ƙwace waya take a birnin tarayya Abuja?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Issue n kwashe waya a Abuja dai ba Abuja kaɗai ba ne ake wannan ƙwace waya. Amma a Abuja kan mun yi magance shi. Sabida idan masu ƙwace waya suka ga inda akwai 'yan sanda da uniform, ba za su taɓa su yi kwacen wayan ba. That's in suka ga 'yan sanda masu uniform a kusa da su. So abin da muke yi nan a Abuja, ba ma sa uniform. 'Yan sanda ba za su sa uniform ba. Yawanci a Abuja suna ƙwace waya ne a gurin mutane masu jiran shigan mota a bus stop. To 'yan sandan namu suna cikin mutanen da suke jiran mota a nan tasha. Daga sun mika za su ƙwace waya, sai mu sa hannu kawai mu kama su. Mun kama da yawa. Ko yanzu da nake miki magana, kafin mu shigo studio, mun kama guda uku.
A yau ɗin nan kenan.
A yau ɗin nan. Mun kama ɗaya kusa da Central Mosque, mun kama ɗaya a nan Finance Junction, ɗaya kuma a nan kusa da Wuse 2 Nitel Junction muka kama. So gaskiya alhamdulillah, 'yan sanda a Abuja muna ƙoƙarin ƙarfinmu. Shi Commissioner of Police ya sa wannan lamarin ƙwace wayan nan priority a gurinsa, saboda wayannan bayan Allah idan suka tashi ƙwace waya, ba sa ma ƙwace wayan a haka. Sai dai su sama mutum wuka wata rana. Idan ka ce za ka jaze su, sai su sama mutum wuka. Da shike suna nan ba a hankalinsu suke ba, suna shan ƙwayoyi. Don in ka kama su, kafin ka kai su kotu, za ka ga alamun withdrawal syndrome na shan ƙwayan da ba su samu sun sha ba. Waya na miliyan 1 sai su je su sayar da shi 10,000.
To a ko shin wannan matsalar da ake samu ta kai ga kisan kai a birnin tarayya? An samu wani rahotannin da ke nuna cewar an samu kisan kai, akwai waɗanda suka rasa rayukansu kenan?
Eh to, a kisan kai dai ba ma dai samun shi a Abuja, sai dai rauni. Da rauni za su je sa wukan ma mutum su yi, kuma raunin ma ba kullum ba ne. Da shike daga mun ga lokacin tashi yayi na jama'a, za mu shiga da fararen kayanmu.
To ko kuna da wata ƙididdiga game da yawan mutanen da aka ji wa raunuka sakamakon wajen sace musu waya?
Eh, raunin mutanen da aka ji musu rauni ba su da can yawa da irin da zai yi alamin.
Ok, to shi kenan, a CSP Abdullahi Hassan Abubakar kenan, za mu dawo gare ka nan gaba a cikin shirin. Yanzu mu bari mu je wurin Dr. Kabiru Adamu da yake wato na kamfanin Beacon Security kuma Ya fi mai da hankali ne akan ƙungiyoyi irin su Boko Haram da 'yan fashin daji da sauran rikice-rikicen wato da ke addabar sassan Najeriya, amma a baya-bayan nan matsalar ƙwacen waya tana daɗa jan hankula a wasu biranen wato arewacin ƙasar. A Dakta, ya kake kallon wannan matsala?
To alhamdulillah, matsala ce wadda kusan za a ce ta shafi kusan kowace al'umma a cikin ƙasa. Duk jihar da ka je za ka ga irin salon irin 'yan daba da ake da su. A cikin bayaninku na farko kin yi batun irin jihar Gombe, jihar Bauchi da irin nasu salon, in kika je Adamawa da irin nasu wanda ake ce ma 'yan shila. To haka ma in ka je Kano, haka Sokoto, Katsina, duk dai akwai su kuma dukkan suna da sunaye. Da muka tsaya muka bincika, na farko dai mu yi la'akari da yawan matasa da ake da shi a Najeriya. Alƙaluma na nuna cewa aƙalla kashi 70 na cikin al'ummar Najeriya matasa ne. To kin ga aƙalla mutum miliyan 140 kenan. Sannan alƙaluma na nuna cewa kashi 30 daga cikin wannan miliyan 140 ɗin suna wannan harka na 'yan daba. To aƙalla kin ga muna batun kusan miliyan 40 kenan a ƙasa gaba ɗaya. Kuma shin me ke jawo shi wannan al'amari na 'yan daba? Matsala ce wadda ke tattare da siyasa da kuma zamantakewa da sannan matsalar tsaro shi kanshi tsagaransa, da makamai da suka yawaita a hannun wanda bai kamata a ce suna riƙe da shi ba, da yawan shaye-shaye na ƙwayoyi, da kuma kasancewa 'yan siyasa wani lokaci suna amfani da shi, sai kuma bara gurbi a cikin jami'an tsaro wanda su ma a wani sa'in sukan yi amfani da wayannan matasan don cimma wani buri nasu na daban. A taƙaice dai akwai wurare inda muka ga cewa an saka su wayannan 'yan daba ɗin a tsari na tsaro. Wani lokaci da 'yan siyasa na amfani da su don cimma buri na siyasa, wani lokaci kuma jama'a ne manya na gari haka wanda suke da faɗa aji ko shugabanci ko misali na economics ko wani dai girma wanda suke da shi a al'umma, to suna da irin wayannan wanda suke amfani da shi. Abu na ƙarshe wanda zan ambata shine kasancewa suna samun riba daga shi wannan harka da suke yi na kasancewa 'yan daba, sukan saci wayoyin su je su sayar da su. To wannan kuma hakki ne wanda ke kan jami'an tsaro. In an kama shi mai laifi, to kamata ya aje inda ake karɓan abin da ya sato ɗin don ya sayar. To sai an yi magance wannan kafin misali a ce a magance matsalar gaba ɗaya. A taƙaice dai akwai nau'i nau'i na shi wannan harka na 'yan daba, ya kuma danganta jihar da kaje da al'ummar da kaje da kuma mishin misali wani buri ne suke ƙoƙarin cimma, su ne suke yi da kansu da zaman kansu ko kuma a'a wani ne yake sa suke yi.
To kamar daga rahotannin da kuke samu, a waɗanne birane ne wannan matsalar ƙwace waya tafi kamari?
A to lalle kusan za a ce waɗanda suke jihar Gombe da jihar Bauchi da jihar Adamawa, duk da yake akwai matakai da aka ɗauka wanda ya ɗan rage abin. To wani lokaci za ki ga sun taso, sai kuma a baya bayan na jihar Kano shi ma muna yawan samun bayanai. Na jihar Kano ma abin ya fi tayar da hankali, don duk da yake ga jami'an tsaro nan muna ki tare da su, amma na zauna da shi kwamishina ɗin ya nuna min irin matsalar da yake tattare da shi wannan harka na 'yan daba. Suka akan kama su, to amma saboda tsari rauni da muke da shi na tsari na hukuntar da mai laifi, wato criminal justice system, ba kasafai ake hukuntar da shi wanda aka kama din ba. To shi jami'in tsaro in ya kama ɗin, na farko dai zai tattara bayanai wanda zai taimaka wurin hukuntar da shi. To idan ɓangaren shari'a ba hukuntar da shi ba, me zai yi da shi? Ƙarshen ta sai dai ya sake shi. To idan ya sake shi din kuma ƙara koma zai yi harkar nan da yake, har dai in ya zan akwai ƙwayoyin nan da na ambata a farko na shaye-shaye. To shine suka fito da wani shawara na cewa me yasa ba za su fito da misali tsari ba na koyar da sana'a ga su wa'annan matasan da aka kama. To matsalar sai ya zan babu kuɗaɗe wanda misali za a gudanar da irin wa'annan karatun. To a taƙaice dai inda matsalar take kenan, misali jihar Kano saboda yawan jama'a kusan babu jihar take da yawan jama'a har dai matasa kama jihar Kano. Na gani kuma shi yasa matsalar tafi yawa a jihar Kano din.
To Dakta, mun gode. Dr. Kabiru Adamu kenan. Nan gaba a cikin shirin za mu dawo wato gare ka. Yanzu kuma bari mu je ga Dr. Yusuf Kofar Mata, kwamishinan fasaha da kimiyya, wanda ke jagorantar wani kwamiti da ke da alaka da masu kwacen waya a jihar Kano. Honorable, kana tare da mu?
Ina tare da ku masu girma.
To me za ka ce game da wannan matsalar kwacen waya a Kano?
To, ita dai wannan matsalar kwacen waya Matsala ce kamar da ta shafi arewacin Najeriya. Domin da abin bai tsamari a Kano ba, mun fi jin shi a wani waje, to yanzu kuma ya gangaro Kano. Wannan kuma yana da alaƙa da dalilai na jama'a, dalilai na kasuwanci, da kuma dalilai na arzikin, kuma har da talaucin ma, da kuma dalilai na rashin lafiya da aka samu a North East da kuma wasu jihohi a North West wanda suka hada da Kebbi, Sokoto, Katsina da Zamfara. Wannan ya sa mutane da yawa sun shigo da ɗan gudun hijira da ɓata gari da sauransu, duk sun shigo gari. To kuma Kano uwa ce, Kano shakundin ce. To mu muna da karɓar baƙi, to dole haka muka zauna. To wannan sai ya sa kuma aka samu matsaloli. To wannan satar waya da ake yi, gaskiya ana yi, ana samun matsaloli a wasu fannukan ma, har mutane sukan ji munanan raunuka ko ma a rasa rai. To amma Allah cikin ikonsa muna nan a ƙarƙashin shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wannan kwamiti da aka yi, to kwamitin ya yi ƙarfi sosai kuma yana nan yana aiki akan ɓata gari har da su wannan masu ƙwacen waya ɗin da masu illata mutane. Yanzu abin da nake so in tabbatar muku shine kusan masu ƙwacen waya ɗin nan kusan yanzu mun kama daga farkon wannan kwamiti zuwa yanzu mun kama ya kai mutum 90. Domin ko yau ma an kai mutum 5 kotu a nan kotun 'yan alluna da ke Fage, wanda suke su ma duk kwacen wayan nan suke yi. Sannan kuma mun amfani da rahotanni na kasuwanni da na titi, abin da ake kira surveillance, wajen samun information da rahotanni na masu inganci yadda da an zo za a yi kwacen wayan mukan samu. Amma Kano tana da faɗi da yawa, da sun fara za mu yi maza mu zo mu turo jami'an tsaro da 'yan sanda da DSS da su civil defense da 'yan vigilante su zo su far musu. Shi yasa tunda aka wannan kwamiti din ba a ƙara samun kamar a ce ga wasu masu kwacen waya sun yi group sun zo sun tara titi ba.
To amma duk da waɗannan matakan da ka zayyana, a kawo yanzu ana ganin wannan matsalar karuwa take yi maimakon raguwa.
Eh, abin da ya faru shine mun gano wata matsala da take sawa ta karu. Kin san da ita waya da cek bambancin su ba shi da yawa. Da zarar an ɗau waya, in kana son kuɗi yanzu nan zaka samu mai siya, kamar cek ne a hannu. To wannan sai ta sa muka haɗa kai da su shugabannin wannan kasuwanni da ake saye da sayarwar wayan nan, muka zo da wasu ƙa'idoji. A yau ma za ki ga cewa an tattauna da jami'an tsaro da makaranta da hukumar shari'a ta Kano da kuma su masu wayan nan domin a samu mafita. Sannan akwai zama da Hisba da su, sannan kuma akwai zama na stakeholders gabaki ɗaya wanda za a yi, wanda mu daga nan ma'aikatar kimiyya da fasaha, mai girma gwamna ya sa hale mana kawo wasu na'urori da wasu hanyoyi na kasuwanci wanda zai sa a takaita cewa ko da ka ɗau wayar kuma kai ta kasuwa zai iya zama maka a matsala. Sannan su kuma shugabannin kasuwannin muna magana da su, a kuma akwai magana cewa za su lura da ɓata gari da sauran information da za a ɗauka da rekod da sauran dabaru wanda yake wannan zai daƙile a inda an saci wayar za a dinga kaiwa. Musamman ma shi a jami'an 'yan sanda da kuma su tactical teams wanda muka yi yanzu domin su inganta wannan. Sannan mun samu wajeje da ake sai da wayoyin nan wanda ba cikin kasuwa ba, a mun je mun watsa su. A yau kwana 3 ma mun je inda muke ganin shine point na ƙarshe inda ake taruwa, an je an yi wannan aikin. Ba na samun nasarori wanda nasarorin nan suna nuna alamu da cewa nan da ɗan wani ƙanƙanin lokacin sha Allah muna sa rai nan da wata ɗaya kamar wannan matsalar za ta zama tarihi.
To, nasa a kwanakin baya akwai wani mataki da kuka ɗauka na wato hana zirga-zirgar babura masu ƙafa uku ko kuma a daidaita sahu da ƙarfe 10 na dare zuwa safiya. Ko wannan mataki ya wani tasiri?
Ya yi tasiri sosai, kuma babban abin da nake so in sanar da ku shine a matsaloli da muke samu na waya wanda ake ɗauka daga adaidaita sahu, shi wannan mun maganin shi, domin mun yi ƙoƙari unguwannin da adaidaita sahun suke da titunan da suka bi yawanci mun bi mun kama su. Na tabbatar yanzu an kai wata ɗaya ba ku samu labarin cewa a daidaita sahu aka caka mutum makami ba ko wani abu. To amma wannan na shi baburan yana da amfani domin gaskiya yana sawa ba za a fuzgi abin a gudu ba. Sannan kuma ana lura da waɗanda suke mugun gudu, wani zubin jami'anmu na farin kaya sukan bi su ma su ga ina suka je. To gaskiya wannan matakan biyu suna da mahimmanci, musamman aka ɗauke su a gajeren lokaci.
Ma'ana ba famanan ba, domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Kuma ɗazu na ji kun yi wata magana a shi wanda kuke tare da shi, babban bako, ya yi maganar dokoki. To mu alhamdulillah a nan Kano yanzu haka ana aiki akan gyaran dokoki. Su hukumar law reforms, mai girma gwamna ya sahale musu cikin gaggawa da su gyara dokokin da za su dinga taimakawa wajen hana laifi da kuma hukunta masu laifin.
To madalla, Honorable Commissioner.
Akwai abu ɗaya mai mahimmanci shine inganta rayuwar mutanen nan da samar da aikin yi, saboda yawan mutane da muke da su a cikin Kano, wanda alƙalma suna cewa a kusan kaso 40 na mutanen Kano a cikin gari suke.
To.
To a yanzu ɗinnan inda nake waya da ku, mai girma gwamna ya sahale mutum 718, 718, wanda suka aka kama su kuma wasu suka kawo kansu suka yi saranda. A yanzu haka ya sahale da a integrating ɗinsu, a yi musu training kamar transition, kuma kowa ya faɗa abin da yake so a yi masa, mai jari, wanda za a maida makaranta, wanda iyayensu, akwai wanda iyayensu ma suna da hali, kawai a rehabilitating ɗin nasu aka yi, za a danka musu su. Kun Allah yadda za mu sanar da ran da za a yi wannan gagarumin bikin, wanda na san kuma za ku turo wakilanku su zo su ɗau wannan abu.
To Honorable, mun gode, zan tsaye da kai a nan gaba a cikin shirin za mu dawo gare ka. Dr. Yusuf Kofar Mata, kwamishinan fasaha da kimiyya kenan na jihar Kano. Bari yanzu mu saurari wani bayani daga wata matar aure da ta rasa mai gidanta a hannun masu kwacen waya.
Da farko dai abin ya faru ne a garin Kano, a unguwar Sharaɗa, a titin Yahaya Gusau. To a ranar da daddare ne, misalin ƙarfe 9:30 na dare, mun je gidanmu da ni da shi da ƙanwar shi, mun dawo. Mun taho mun tsallako titin Yahaya Gusau mun shiga layin gareji. A daidai nan ne sai wasu mutane suka zo, aƙalla za su kai su bakwai, suka zagaye mu, suka ce masa ba mu waya. Sai ya ce waya? Sai suka ce eh. Sai ya miƙa musu ta hannun shi saboda dukansu suna da mugayen makamai. Sai ɗaya daga cikinsu sai ya ƙwace jakata domin ya caje ya ɗau abin da yake ciki. Sai suka ɗau kuɗaɗen, akwai wata wayar a ciki amma ba su ɗauka ba. To karɓar jakar tawa da suka yi shine sai abin gaskiya ya masa zafi, sai ya yi wa ɗayan magana ya ce ba ta jakata, ni ka anshi nawa. Kafin ya rufe bakin shi sai ɗaya daga cikinsu na gefen shi kenan, sai akwai wani ƙarfe a hannun shi, ban sani ba ko wuƙa ce, sai ya caka masa a ƙirji a daidai kan zuciya. To sai ya danna wajen sai ya faɗi, su kuma sai suka gudu suka yadda jakata. Sai ni kuma sai na yi kansa, na ɗauka ko buge shi yayi ya faɗi. Ina dafa shi sai na ga jini, na ji ɗumi haka. Ina dubawa sai na ga jini, sai muka fara ihu muna kuka. Ƙanwar shi ta tashi tana neman taimako, ni kuma sai na riƙe shi. Da na ga dai jinin yana ta zuba sosai, sai ƙanwar shi ta tafi tana ta ihu, ta zagaya ta zagaya tana nemo mana taimako. To sai wasu mutane, wani ya zo wucewa a mashin da wasu kuma a cikin gida, sai suka fito. Bayan mun shiga ne na ga dai jini ya ƙi ya tsaya. Akwai hula a kaina, sai na ciro na nannaɗe ta, sai na danne wajen da aka soke shi, da na ga jinin yana zubowa sosai. Bayan haka mun fara tafiya, sai muka tafi police station na Sharaɗa saboda ba nisa daga wajen. Muka tafi 'yan sanda su zo mu tafi. Da muka je sai 'yan sandan ca suke wai in fito sai na yi cike-cike na yi rubutu. Sai na ce saboda ba naku ba ne a kwance a wajen shi yasa za ku ce min haka. Na ce to ni ba zan fito ba idan ba za ku je ba, sai dai mu tafi a haka. Nake roƙon su don Allah su zo mu tafi. To da wani ya ga dai jini yana zuba sosai, sai ya shigo a daidaita, sai ya hau gaban adaidaita, sai ya ce a tafi. To kafin ya hau ne haka maman shi ta ƙara kira ummarsu. Shi ma babanmu ya kira ni. To da babanmu ya kira ni ne a lokacin gaskiya yana nishi sama sama. Ba abin da ya ce. Ya ce dai ina ta kuka ni da ƙanwar shi. Ba abin da ya ce. Sai da babanmu ya kira ni sai yake ce min ya yanayin, a ina aka ji mai rauni, ya yanayin rauni. Sai na ce baba, a kan zuciya suka caka masa ƙarfe. Kuma na ji zuciyar shi da tana bugawa amma fa yanzu ta daina bugawa. Sai na ce baba, ina ga fa ya mutu.
Wata matashiya kenan da masu kwacen waya suka kashe mijinta a kan idanta a shekarar 2021 a Kano. Kuma ta yi mana bayanin cewar har yanzu 'yan sanda ba su ce musu sun iya gano waɗanda suka kashe mijinta ba. To yanzu haka ina tare da Dr. Abdulrahman Ali, shugaban ƙungiyar likitoci wato ta Kano. Dakta, kana tare da mu? Dakta? To kamar ga dukkan alamu dakta baya tare da mu. Bari in je ko kuma in ce bari in koma.